الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نتيا وفضل بالسبق الفريق المبدأ. وفضل الفريق المبدأ. An fifita jama'u wanda suka fara karɓar addinin musulunci bisabaki saboda rigaya shiga addinin musulunci da suka. Akwai kashi na fari wanda su suka fara shiga musulunci, wanda ya haɗa da sayyidana na Khadija radiyallahu ta'ala anha, sai Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, sai sayyidina Zaid bin Harisa, sai kuma sayyidina Abubakar Siddiqu. Bayan su akwai kuma kaso na biyu, su ma ɓangare ne wanda su ma fara-fara ne, su kuma su guda takwas ne. Wannan na farin su ne mana yake cewa wa fuddila bisabaqi alfariqul mubadda'u. An fifita zangon fari, jama'u da suka fara karɓar musulunci saboda rigaye da suka yi. An aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ina ɗan shekara 40, ranar Litinin. Ranar Litinin an aiko shi a ranar Litinin ɗin. Daga aiko shi wacce ta fara imani da shi mace ce, ita ce Fatimatu bintu Khuwailid, matarsa kenan. Sai da Nana Khadija bintu Khuwailid, baba sai da Fatima radiyallahu ta'ala anha, ita ce ta fara imani da shi. Dama cini tana da hasashen hakan saboda abubuwan da ta ringa gani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ba za mu kulanta magana a kanta ba, dan za mu zo nan gaba kaɗan magana a kanta. Ta imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar Litinin da aka aiko shi, a wannan ranar ta fara yin sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Ali karamallahu wajahu ya fito ya ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi da babarsa Nana Khadija suna yin sallah. Yake tambayar manzon Allah, menene wannan abin da ake? Ke cewa ni annabin Allah ne, manzo ne, Allah ya aiko ni kiran mutane zuwa ɗayanta Allah, a bar bautar gumaka, a bar kaza, a bar kaza, duk dai ɗabi'u na musulunci ya ɗan gaya wa Sayyidina Ali kaɗan daga ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Sayyidina Ali, ina kiranka zuwa addinin musulunci. Lokacin Sayyidina Ali yana yaro ƙarami, wani ƙaulin kamar inda babban malamin nan Alhafiz bin Hajar al-Asqalani ya rinjayar cewa sai na Ali yana ɗan shekara 10, tunda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗan gidansa Sayyidina Ali ne, a gidan ya tashi. Baban Sayyidina Ali Abu Talib ɗan uwan mahaifin Sayyidina Rasulullahi ne Abdullahi. Bayan an dawo da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga wajen Halimatu Sadiya, ina ɗan shekara 4, ya zauna wajen mahaifiyarsa shekara 2, yana ɗan shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu. Abdulmuɗallib ya ɗauke shi shekara 2, sai ya rasu. To sai koma wajen kuma kawunsa Abu Ɗalib. Abu Ɗalib ya so shi so da bai taɓa nuna wani abin halitta ma a duniya ba. Baya zama, baya tashi, baya ci, baya sha, in dai annabi ya da sai tare da Rasulullah. Shimfiɗa su ɗaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shimfiɗa su ɗaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Baya son abin da zai taɓa ma'aiki.
Ko kaɗan baya son abin da ya taɓa manzon Allah, ko kaɗan baya son abin da ya taɓa manzon Allah. Shi ita matar Abu Talib, Fatimatu bintu Asad sunanta, a gurinta ba ka bambance ma'aiki da 'ya'yan da ta haifa. Take ba labarin tun tana da cikin sai na Ali, ko gindin gunki ta zuwa ta kyauta sai ta fara ta suma. Kuma shi sai na Ali a cikin Ka'aba aka haife shi. Na'ura ta kama tana dab da Ka'aba sai aka shigar da ita. Shi sa ake ce masa karramar lahu wajhahu. Allah ya ƙara girmama fuskarsa da baki ɗayansa, Allah ya ƙara girmama shi. Kaga ya tashi, manzo Allah sallama ya tashi a hannun babarsa kenan. Har lokacin da aka yi wani fari mai girma a cikin birnin Makka wanda imamu ya kowa, wannan farin da izafafu, sai imamuna Abbas, shi ma amman manzan Allah ne, ɗan uwan Abu Talib ne, ya shawara da Sayyidul Wara sallallahu alaihi wasallam, ya kamata mu je mu rage wa Abu Talib ɗaya saboda ya samu sauƙin rayuwa, shi yana da rangwamin wadata Abu Talib. Shi ne suka zo, sai ɗaya ɗauki sai na Ali, ɗaya kuma ya ɗauki imamuna Ja'far, aka bar Aqilu tare da Abu Talib. Shi sai na Rasulullah shi ya ɗauki sai na Ali, sai na Ali sai ya komo gurin sa ya zauna. Ko lokacin da yake bauta a kogon Hira, da Sayyidina Ali da Nana Fatima su suke tafiya su je su kai masa abin da za su kai masa. Lokacin an ce babu Zaidu bin Harisa, wala Allah da shi Allahu rasuluhu a'lam, su suke zuwa su kai masa har ya tasa. Sayyidina Ali ya kai wajen shekara 10 lokacin sai da Fatima ita ma kuma ta ɗan tasa, ita kuma shekara 5. So da ita an haife ta ne lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana ɗan shekara 35. Quraishu tana ginin ɗakin Ka'aba inda aka wannan takaddama. Lokacin da ma'aikin sallallahu alaihi wasallama yake ɗora wannan bulan akan wanda ke sarki ke ɗora wannan dutsen akan wannan mayafin nasa, ya kira ga kabilu huɗu kowanne ya kama gefen mayafin a daidai Hajar Aswad ya ɗauka sa hannunsa mai tarin albarkar nan ya ɗauka isa a wurin. A lokacin ne aka haifi Sayyida Fatima. Ina 35, ya zama shekara 40 aka aiko shi ta shekara 5, shi kuma na shekara 10 sai na Ali. Lokacin da ya kiransa sai yake ce masa zan tambayi mahaifina. Sai ce to in ba za ka abaka ka kame musallina. Kafin washe gari an ce ɗan awanni kaɗan sai na ya gamsu ya gimnu bisa imanin abin da manzon Allah ya zo da shi. Ran Talata washe gari da safe shi kuma ya karɓi addinin musulunci. Kaga da kwana ɗaya addini ya girbe shi kenan. Karɓi musulunci ya kyautata addininsa. Shi yake cewa babu wanda yi sallah bayan manzon an farkon wanda yi sallah a bayan ma'aiki maza sai na Ali, yara sai na Ali. Addinin musulunci wanda ya fara yin sallah in banda na Khadija sai na Ali. Ta ruwayar Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwalu man sallama annabi ba'da Khadija Aliyu. Farkon wanda yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Sayyidina Ali. An samu ruwaya daga Afifil Kindi, shi abokin imamuna Abbas bin Abdul Muttalib, ya zo gurinsa ya sauka a cikin ya sauka gurinsa a Makka. Yana gindin harami sai ga wani mutum kyakkyawa ya zo ya tare sallah, sai ga mace kuma ta zo ta tare sallah, sai ta ga yaro ƙarami ya zo ina bin sallah. Ta ce a wannan wane ne wannan? Ce wannan ai dan dan uwana ne, sunansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tare cewar Allah ya aiko shi manzo ne akan halitta gaba ɗaya. Wannan shine irin abin da ya addinin nasu. Wannan matar fa ce ai matarsa ce Sayyida na Khadija radiyallahu ta'ala anha. Wannan yaron fa shi ma dan dan uwana ne, sunansa Ali bin Abi Talib. Ya ga ba tarihi muke ba, ana dai kawo misali ne. Wannan su ne biyu. Sai Zaidu bin Harisa. Shi Zaidu dan Harisatu aini ba bawa ba ne, unguwa za su je da babarsa. Sun fito sun taho sun shigo unguwar, sai suka samu ana ta irin fada na gaba ɗin nan. To sai kowa ita kansa. A nan uwan nan ta rasa ɗanta, a kama shi sai aka tafi da shi aka sai da shi ga wani mutum da ake ce masa a Hakimu bin Hazan. Shi kuma da isiye shi yana yaro, sai gan shi kamamme na tsantsi, sai ɗauke shi. Dama ga ammarsa Nana Khadija ta yi aure, da izo gurinta suka gaisa suka yi komai, sai ce mata ga kuma yaro na siyo miki shi saboda aiki aikin gida. Sai ya bata kyautar Sayyidina Zaidu bin Harisa. Da bata Zaidu dan Harisa, to sai ya zauna a gurinta. Ita kuma da mai gidanta ta zo izo ta ce masa albishirinka, yau ga bawa an ba da shi kyauta, yaro ne ƙarami, kai kuma gashi na baka kai ma kyauta. Sai ta ba manzon Allah shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shi kuma iyan tashi, ya ce daga yau kai sunan kaɗa ne, sunan kaɗa, sunan kaɗa, kai ɗa ne daga yau na iyan taka. Sai ake kiransa Zaidu bin Muhammad. Ya so annabi da kyau, annabi ya so shi da kyau. Annabi ya neman so irin ɗan da ya haifa a cikinsa. Daga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da ɗansa Usama bin Zaid, kai ka sani ya riƙe shi ne baba, ya riƙe babansa ɗa, ya riƙe kuma ɗansa jika, da wasa da barkwanci da komai, har ana kiran ɗan Zaidu shine Usama bin Zaid, ana kiransa Hibbun Nabiyyi, abin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana son annabi da kyau, har soyayyar da annabi take masa kowa ma ya shaida. Idan ana so a lallashi annabi kan abu, sai a haɗa baki da Zaidu bin Usama. Da wata mata ta yi sata, aka tabbatar da satar, dangi da ba sa so a yi mata hukuncin sata, ai da shi suka kama kafa zuwa wajen annabi ka a yanke mata hukuncin sata. Ba ya ce a'a, hakan ba za ta yi ba, ina son sa, ina ma yaro ƙarami ai yana wasa a tsakar gidan manzon Allah sallallahu alaihi ya taɓa yin tuntube ya faɗi hangoshinsa ya fashi. Mike yana magana da sai da Aisha ta kama shi, kafin ta kama shi annabi ya wufe zo ya ɗauke shi, har jinin ya bata duk jikin gwadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da haka annabi sallama bai gushe ba sai ya sa baki yana tsotse jinin da yake zuba daga goshin Usama bin Zaid, yana tofar da shi, yana rarrasarsa, ya wanke majinin har sai da babbaci ya ɗauke shi. Ina son sa sosai. Shi ne wannan ana kiransa Zaid bin Muhammad. Kafin aya ta zo a soke tabanni, sai kuma kwana kiransa Zaidu bin Haris, ana kiransa da babansa bin Harisa. Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, can kuma ga iyayensa suna ta neman sa ta ko'ina, neman sa ake. Ana tambayar matafiya karabka, ko kun samu labarin Zaidu? Ce su ba su gan shi ba. Kun samu Zaidu? Su ba su gan shi ba. Har aka samu labarin wanda ya ce ya gan shi a cikin Makka. A Makka ya ce ya gan shi a Makka. Aka zo cikin Makka ana tambaya, ka ce eh, ai yaron gidan Khadija ne, matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ma aka yi sai aka da samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Iyayensa suka zauna da ma'aiki. Cewa wannan yaro mun zo neman fansarsa ne, muna so za mu biya kuɗinsa wanda aka siye shi, ko kuma a yanka mana nawa ake so mu biya mu koma da shi gida. Ai ni ba bawa ba ne, gashi gashi abin da ya faru. Ake ce ba komai, ku bari a nemi zaɓinsa, in ya zaɓi ya bi ku, ba zan ba wai sai muku shi, zan ba ku shi ku tafi da shi. Da kuma ya nemi a bar shi a nan, to sai ku ƙyale shi. Sai ku gashi zai biya shigo bin Haris. Da ya shigo shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ka san waɗannan? Yace ya sani, wannan dan uwan babansa ne, wannan kuma kaza ne. Yace sun zo ne da buƙatar su koma da kai da fansa ta kuɗi da komai, amma in ka yarda. Yace a'a, shi ya zaɓi zama da manzon Allah. Iya suka fashe da kuka sosai. Ka zaɓi zama a bauta kan ka koma zama ɗa? Yace in dai wannan bautar ce, na zaɓe ta fiye da in koma in zama ɗa. To daga nan ne lokacin da annabi ya zo ya riƙe hannunsa a gindin Ka'aba, ke cewa wanda bai san shi ba, wannan Zaidu ne, daga yau sunansa Zaidu bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi har ya girma a hannun annabi, ma'aiki ya aura masa Zainabu, bayan zaman bai daɗi ba kuma ya kuma aura masa Habashiya wata ta ce ta haifi Usama bin Zaid. Wannan shi ma an ce kwana biyu da aiko musulunci shi kuma ya karɓi addinin musulunci. Sai na Ali ya rage, sai na Khadija ta faɗi, sai na Ali yake bin sa, shi kuma Zaidu yake bin sa. A maza kuma khairun nasi ne, sarkin masoya Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda kiransa Abubakar Siddiq. Wata sai da na Aisha take fahari kata ita matar annabi ce, babanta a ita matar annabi ce, kuma sahabiyar Rasulullahi ce, babanta abokin annabi ne kuma sahabin annabi ne, babanta sahabiya ce, kakarta sahabiya ce, kakarta sahabi ne, wa'i kamata sai a yi shiru. Ita sahabiya, babanta sahabiya, babanta sahabi, kakanta sahabi, kakarta ma sahabiya. To shi wannan shi ne sayyidina Abubakar. Shi abokin manzon Allah ne, ma'aiki da shekara 2 ya girme shi. An aiko ma'aiki a ɗan shekara 40, shi kuma yana ɗan shekara 8, a shekara 38 a duniya. Mutumin kirki, tun a jahiliya bai taɓa shan giya ba, ba a taɓa ganin sai yana bauta ga wani, yana sujada ga wani gunki ba. Ya fi a cikin Ƙuraishawa shi cikakken Baƙuraishe ne da aka san shi da girma da taimakon mutane. Yana son manzon Allah da kyau, ba ya yarda da gaskiyar Rasulullah. An taɓa tambayar sa, me isa baka shan giya? Yace me yasa zan sha giya? Ni da na ga wanda ya sha giya ya zo ya yi ba haya, ya zauna a gindin ba hayansa, yana kallon ba hayar tasa, sai ya lakato ba hayan nan kamar zai sa a baki. In ya ji wani kuma sai ya kwaɗa fuskar sai ya dinga karkaɗawa, yana girgiza kansa ya fasa. Tun daga lokacin ne wa kaina alƙawari ba ni ba ɗanɗanon giya. Gashi kuma addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da haramta ta. Ya yi tafiya, ya yi mafarki, an fassara masa mafarkin da cewar lallai akwai annabin da aka aiko a cikin garin. Ya dawo daga tafiyar, yana zuwa cikin gari ya samu labari.
To shi gashi mutum ne shi abun ƙauna a cikin dangi, mai sauƙin ɗabi'a, mai kyawun mu'amala da mutane, mafi ƙarfin nasaba da ƙuraishu a cikin ƙuraishawa, mafi kuma sanin ya fi kuma ƙuraishawan sanin mai ikamata da ita a hankin kanta na daga alkhairi ko waninta. Yana zuwa sai izarci an ci wannan Zaidu bin Haris ɗin ya tambaya yaya maganar manzancin manzan Allah. Suna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne? Ta amsa masa eh, manzan Allah ne. Ita tambayi sai na Ali lokacin waye kuma musulmin zai tambaya, sai to ya tafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce na ji na iso da na ji bayanin cewar an ce ka ce kai annabin Allah ne, Allah ya turo ka kai kiran mutane zuwa bauta musu, yaya manufar addinin yake? Yace i ni annabin Allah ne, an turo ni in kiran mutane zuwa ɗayan ta Ubangiji, bautawa Allah ba tare sun tara shi da wani ba, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. A take yanke ta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shine ma yake ke cewa ba wanda na kira ya karɓa addini na ba tare da matsi ko wahalarwa ba irin sai na Abu. Wani ƙaunin kuma an ce ma'ai sai na Abubakar ya tambayi manzon Allah, hallaka min ayatin tadullu ala annaka nabiyullah, kana da wata mu'jiza za ta gaya min, za ta nuna min cewa kai annabin Allah ne? Yace i kafin mu'jiza yaya mafarkin da kai kaza da kaza. Sai na Abubakar ya bushe da dariya, ita haka yake, tabbas kai annabin Allah ne. Annabi yana jin daɗin musuluncin sai na Abubakar, mawadaci ne, ɗan kirki, mai girma, abin girmamawa tsakanin dangin gabaki ɗaya, abin girmamawa ne da kyau a cikin dangin. Shi ne ma a hadisin Abu Darda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa inna Allaha ba'athani ilaykum fa qultum kadzabtu wa qala Abu Bakr saddaqtu wa awsani bi nafsihi wa malihi. Annabi sallallahu alaihi yake cewa Allah ya turo ni gare ku da addini, da gani kuka ce abin da na zo da shi ƙarya ne, wanda ya ce min gaskiya nake sai na Abubakar ne, ya taimake ni da kansa, ya taimake ni da dukiyarsa. Tun daga lokacin sai na Abubakar sai ya kyala komai, sai ya ɗanfare wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda annabi zai motsa da sai na Abubakar Siddiq, sai annabi ya samu ƙwarin gwiwar kiran mutane. Sai na Abubakar shi ma ya shagaltu da kiran na kusa da shi. Kaga Zubairu bin al-Awwam dan uwan Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam, dan Safiya ce, ita kuma Safiya yar Abdul Muttalib ce, amma a hannun sai na Abubakar ya musulunta. Sai na Abubakar ne ya kawo cikin addinin musulunci. Ka duba sai na Uthman bin Affan inda suke da manzon Allah, amma abokin business, abokin kasuwanci sai na Abubakar ne. Sai na Abubakar shine ya kawo shi addinin musulunci. Ka tuna Talha bin Ubaidullah, shi ma yadda yake, shi ma shi ne sai na Abubakar ne ya kawo shi addinin musulunci. Ka tuna Sa'ad bin Abi Waqas wanda ake magana ga inda suke da mahaifiyarsa ɗin nan, shi dan mawadata ne kuma yana da ƙarfi sosai, iyayensa na son sa, ba fa na nufin Mus'ab bin Umair ba, a Sa'ad bin Abi Waqas da ba ma ya musulunta, babansa ta yi ai a ƙur'anu su an ce wasainal insana biwalidayhi husna, haƙiƙa mun yi wa mutum wasici da kyautawa ga iyayensa. Ku je ku gaya masa na daina ci na daina sha, sai ya bar addinin musulunci. Shi waye kuma to ta daina cin ta daina sha, shi ko ba zai bar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Da za ta ƙi ci ta ƙi sha ta mutu, da za ta ƙi ta ba ta rai rai rai, shi ba zai bar manzon Allah ba. To shi ma wannan Sayyidina Abubakar Siddiq shine ya kawo shi cikin addinin musulunci. Sadaukin nan, ina nufin mai arzikin nan na manzon Allah, Allah ya kiyasa muloniyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗaya daga ashirin Bashir bil janna, shine Abdulrahman bin Auf. Shi ma sayyidina Abubakar shi ya kawo shi addinin musulunci. Abokinsa ne kud da kud, abokinsa na Abubakar ne kud da kud. Haka ma'aiki ya tsaya da addinin sai na Abubakar, kuma yake ta mara masa baya ta ko'ina, ya ɗau dukiyarsa dirham 40,000 ya ajiye, gashi nan ɗan Abdullahi, ka yi abin da kake so da ita wajen kiran mutane zuwa addinin musulunci. Ana faɗin jahidu bi amwalikum wa anfusikum, shi da dukiyar sai na Ali, ya sai na Abubakar da dukiyar gashi yake da kuma kansa yi yake, tunda kirawo ana ai ba dukiya bace, abu ne da yi bin nafs, kuma dukiyarsa ya ajiye. Har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Abi Bakar, babu dukiyar wanda ta amfanar da ni kamar yadda dukiyar sayyidina Abubakar Siddiqu ta amfanar da ni, ta amfanar da ni. An tambayi sai na Ali karamallahu wajhahu, wane ne mafi sadaukantaka ku? Yace Abubakar. Kamar ya ce shine farkon wanda ya fara tarewa manzon Allah fada, wanda ya tsaya kai da fata ba yadda za a yi a cutar da sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai lokaci na gaba sai mu ci gaba. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من